Maraba da zuwa wannan tasha tamu mai albarka ta Muryar Afirka. Idan sabon zuwa ne kai, ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Kasance da mu a cikin shirin.
Tuma da lamita 93.1 zangon FM, mai sauraro, barkanmu da dawa daga sashenmu na talla, Babash.
A kalli maganar Wazirin Adamawa da idan basira. Yau babban abin da ya jefa mu cikin tsada da hawa farashin kayayyaki shine tashin goron zabi ko tashin kumbo Apollo 11 da nake shan faɗa, wanda dala Amurka ta. Yanzu idan gwamnati ta ga dama, DJ, ita ce take da leverage, take da dama, take da wata garkuwa a hannu ta karya dalar nan ta raga-raga. Ba don koyon ba, yanzu idan gwamnati ta wadata yan kasuwa waɗanda suke kukan cewa su suke nemo wa kansu mafita wajen nemo dalar da za su yi musanyar kuɗin ƙasashen waje wajen shigo da kayayyaki, in a gida ne waɗanda suke da damar sarrafawa suke amfani da ita. Gwamnati ta babban banki idan ta wadata su da kuɗaɗe, wanda duk yake jingina da tsadar dala cewa ita take nemo wa kanta matsayi da waɗanda suke lalubo ta, sai gwamnati ce ta yi wani contingency plan, wani shiri na Kota kwana, ya zamanto duk bankunan 'yan kasuwan nan da wani magana.
shiri na kota kwana.
Ita gwamnati idan ta ga dama za ta yi enforcing ɗin dokar ta, babu wani mutum da ya isa ƙetare doka. Kuma duk yadda ka kai da yadda kake ganin kanka, kowane irin nau'in kasuwanci kake, sai da gwamnati. Yau gwamnati ita ce za ta ɗauki matakin da kowa zai ji cewa matakin ya yi tasiri. In aka wadata ka, aka baka tsarin kuɗin da kake nema na foreign exchange, na kuɗin da za a yi musanyar kuɗi, ba tare da ka shiga duniya kana neman dalar nan ba, tana wuya, ana tafiya kasuwar bayan fage a neme ta ba a samu ba. Waɗanda duk suka aje ta ganin cewa dala yanzu ƙanshin turaren ɗan goma take, a yayin da naira ta rasa darajarta, yayin da gwamnati ta yi flooding ɗin kasuwa, ta cika hannun 'yan kasuwa mabukata waɗanda za su je su siyo kayayyakin da ake buƙata da kuma masu sarrafa a kamfanoni a cikin gida. Kai da ka ɓoye dala, daga lokacin da ta wadaci hannun da ake so ta wadata, daga lokacin wadda ka ɓoye tasirin ta zai ƙasa. Wannan wata hikima ce wadda gwamnati in ta yi ta ba ƙaramin tasiri za ta yi ta. To amma abin tambaya a nan shine, me ya kawo dala ta kare? Me ya kawo naira ta kare? Saboda masana tattalin arzikin ƙasa kullum mukan kafa hujja da su. Daga lokacin da aka ce mun jingina da waɗannan hukumomin ba da lamuni na duniya irin su International Monetary Fund wanda ake kira IMF, su suke ginda sharaɗin cewa matuƙar ƙasa, ba wai Najeriya ba, duk wata ƙasa da take doron ƙasa, in dai ta yadda a bata lamuni irin na bashi daga irin waɗannan hukumomin, su suke gaya maka in kana so kuɗin mu su je hannunka, to ka ɗauki wannan matakin. Kuma karya darajar kuɗin gida na ƙasa na ɗaya daga cikin sharuɗan da duk ƙasar da bata bi ta ba, ba za ta karɓi lamuni daga waɗannan hukumomin ba da lamunin ba. Cikin ga anan gurin anan shine aikin ya zama aiki gaba kura baya sayaki. In gwamnatoci sun yadda su karya darajar kuɗinsu ko kuma sun yadda su karya darajar waɗannan manyan kuɗaɗe na waje, kenan dole sai sun yadda ya saba da sharaɗan da su waɗannan hukumomin ba da lamunin suke kafa mana kafin su ba mu bashi. Amma fa mu san wani abu guda ɗaya: za mu yi ban kwana da karɓar bashi, amma za mu fito da tsare-tsarenmu wanda zai daidai da yanayin al'ummar. Daga lokacin ai babu wata ƙasa da take da iko da kai, ai ba ma ƙasa ba, ko mutum da mutum. Da zaran an ce baka da damar da zaka zama bawan wani ta fuskar karɓar kayan shi, kin san an ce wai idan ka karɓi bashin mutum, ta wani fanni masu hikima sukan ce wai ya zama sirikinka. To su a manyan ƙasashe na duniya da kuma hukumar ba da lamuni na duniya, ba ma sirikanmu suke zama ba, bayan su muke koma. To saboda haka duk wani mataki da za a ɗauka, gwamnati in ta ga dama dalar nan raga-raga za ta iya yin ƙasa. To amma kuma in aka duba waccan alaƙa da take haɗa mu da masu dalar da suke duniya, yaya sharuɗan nan suke? Za mu yadda kuɗaɗen nan da suke tara mana gajiya su ma a tara musu gajiya, a yi musu raga-raga? Amma daga lokacin da muka yadda ɗin, sai kuma mun yadda cewa mun yi ban kwana da karɓar ire-iren irin waɗannan kuɗaɗe da muke karɓa na lamuni na duniya, domin su suke kai mu ƙasa. Saboda duk lokacin da aka ba mu kuɗaɗe da sunan lamuni, za a sa mana kuɗin ruwa, za a sa mana wa'adin biyan kuɗin. Lokacin zai zo daidai kuɗin ruwan suna ƙara rimi akan irin uwar kuɗin da muke karɓa. In lokacin ya ƙare, Akan kai ga jallin kai da kai tsakanin kuɗin ruwan da gundarin uwar kuɗin bashin, su yi abin da Bature ke kira neck and neck. To saboda haka Atiku sai ya kalla ya ce ire-iren irin waɗannan matakan idan ba su aka ɗauka ba. Ya yi maganar bashin, ai na karanta martanin da a inda yake cewa matuƙar za mu dogara da karɓar basussuka, gobe a je IMF, jibi a je Paris Club, gata a je London Club, citta a je World Bank. Ya ce to duk kullum wannan abubuwan da muke magana, saboda su ba za su ba mu kuɗinsu ba, ba za su ba mu lamuni ba, sai mun yadda da irin kalle mu
Ka'idojinsu da sharuɗansu.
Ka'idojinsu da sharuɗansu. Amma duk inda lokacin da aka ce ba mu yadda da ka'idojinsu da sharuɗansu ba, kuma ɗaya daga cikin abin da kusan yake ci mana tuwo a ƙwarya, Dija, abu guda ɗaya ne. Mun ji an karɓo waɗannan kuɗaɗe, kuma kuɗaɗen nan an yi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, gwamnatoci, successive administrations, gwamnatoci waɗanda suka shuɗe, a inda duk aka karɓi waɗannan kuɗaɗen. Me yasa kuma duk irin wannan yanayin da ake ciki, ya ake kuka da waɗanda suke wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa? Waɗanda suke wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa, ko sun sani ko ba su sani ba. A inda abin yake mana illa, lokacin duk da aka ce an karɓo kuɗi na lamuni, kuɗin da kai ka san ba kuɗin mu ba ne ba, kuɗin wasu ne, kuma kuɗin nan ba charity ba ne ba, ba taimako ba ne ba, ba agaji ba ne aka ba mu, kuɗi ne wanda aka rattaba a rubuce an ba mu saboda an san muna da abin da muka riƙe a matsayin collateral na kadarar da za mu, ko da ba mu biya wannan kuɗin ba, ai muna da arzikin mu, sai a fanshe ta crude oil ɗin da muke samarwa a doron ƙasa da tsandauri. Saboda su waɗannan waɗanda suke ba mu lamun nan ba su ɗauki, kin san shi Bature, DJ, duk hanyoyin dabarun danniya da ganin an yi abun nan da ake kira kaska mai raƙumi jini, su fi kowa ƙwarya a kan shi.
To misali
Kuma tasirin ya nuna tun daga irin mulkin mallaka da suka yi wa ƙasashe, ginuwa suka yi a cikin irin wannan tasirin. To saboda haka daga lokacin da muke so mu zama muna da abin da ake kira economic determination, self economic determination, muna da wani yanci ta fuskar yadda za mu juya akalar tattalin arzikin ƙasar da zai ba mu romo da sakamako, to fa sai mun yadda mun janye jiki daga irin waccan hudar da muke kullawa da waɗannan ƙasashen da sharaɗan nan nasu su suke mana illa a halin da muke ciki a yanzu.
Misali, in dai an san duk waɗannan abubuwan su ne sanadi, misali abubuwan da ka zayyano yanzu na cewar aurar ɗabi'a zaruruga, a je a karɓo bashi bashi mai dalili da mara dalili, basussukan nan kamar yadda aka sani ba wai gwamnatin tarayya ce kaɗai take karɓo su ba, gwamnatocin jihohi su ma suna karɓo su a cikin gida da waje, wanda shine ya tari ya zame wa ƙasar laftu kan laftu kan laftu.
Mai kallemu.
Me yasa ba mu da dabara illa idan muka samu
Kan mu ci mu ruga.
matsala aljihu shine sai a tafi aje a karɓo bashi? Yanzu misali, ɓangaren hamayya, jam'iyyar PDP, idan da ita ce akan mulki, ita ma halin da Najeriya za ta samu kanta a ciki ne, saboda abin da mutane suke kuka da shi shine cewar ai da jam'iyyar APC da jam'iyyar PDP duk zani ce ta tadda mu je mu, saboda abin da ya yi APC shine a PDP, kawai bata yi wasu daɗi ba ne suka balle suka gidan kansu.
Ita abin da yake faruwa a nan gurin, kin san ko su 'yan takarar shugaban ƙasa lokacin da suka yi takarar shugaban ƙasa na zaɓen da aka yi, dukkansu idan kika ɗauko magana guda ɗaya, idan kika ɗauko batun janye tallafi, janye tallafi yana ɗaya daga cikin sharuɗa masu ƙarfin gaske da waɗannan hukumomin suke kafawa ƙasashe a duk inda ƙasar take a duniya. Ai dukansu ba wanda ya goyi da bayan cewa wai idan ya hau zai bar subsidy ɗin. To amma tunda an yi wannan ta wuce, gwamnati mai ci ta kalli kanta cewa ita ludayin ta yake kan ɗau. Idan ɗan hamayya ya ba da shawara, kar a kalli cewa dan ya rasa gwamnati ne, tunda dan al'umma ake gwamnatin, a gwada dabara a gani. Yanzu yau gwamnati idan ta ɗauki shawara ta gari ta aiwatar da shi, ta aka kuma bi wannan shawara tun daga sama har ƙasa, sakamakon ya bayyana. Idan an tashi ba da credit na yabo ga gwamnatin, ɗan hamayya za a ba ko gwamnatin mai cin, wanda ya yi implementing, wanda ya saurari shawara.
In kuma ba a saurari shawarar ba, sakamakon bai zo ba, dan hamayya za a kalla ko gwamnati mai cin za a kalla?
Najeriya tana daga cikin ƙasashe misali wanda ake itifakin cewar in dai har ba su taka tsantsan ba, nan da wani lokaci kaɗan tafiyar ta zarce akan yadda ake kallonta yanzu, za a iya samun matsala. To yanzu a hukumance ita mai gwamnati ya kamata ta yi kenan? Ya zame mata gaba kura baya sayaki.
Eh, ƙwarai da gaske.
Ga tsananin buƙata a cikin gida, ga kuma kwaɗayin buƙatar karɓo rance saboda magance wanne za ta yi takamaimai?
Wato abin da ya faru shi wa me yake kawo karɓi rancen nan tukun?
Bukata.
Ita buƙatar wacce ta gudanar da manya-manyan ayyuka da ake ikirari. Ayin aka ce buƙata, ba ai ba buƙatar kai bace in na fahimta a gwamnatin ce.
A hukumance ba?
Eh, ba buƙatar kai da kai bace.
Ayyukan guda biyu ne muhimmai kamar yadda ake bayanin su a cikin kasafi. Ayyuka muhimmai da kuma gudanar da gwamnati.
Eh, ƙwarai, to Ƙwarai da gaske.
Ko?
To gudanar da gwamnati, bari mu koma ayyuka muhimmai kafin mu zawo magana
Capital expenditure da recurrent Expenditure.
ƙwarai, expenditures. Na farko dai, kasafin kuɗin duk da muke a kowane mataki, tunda kasafin kuɗi ba kuɗi ba ne ake da su a aji. Kullum mukan faɗa, idan aka yi budgetary allocations ko aka yi rabo a cikin kasafin kuɗi, kowace shekarar duniya ana kasafin kuɗi a matakai guda uku a dukkan matakan na gwamnati da ake kira tiers of government. Ana yi a matakin gwamnatin tarayya, ana yi a matakin gwamnatin jiha, ƙananan hukumomi suna irin nasu. To tunda haka ne kuwa, da masaniyar ire-iren irin kulle-kullen nan da manyan ƙasashe na duniya na Turawa suke mana, masana tattalin arzikin ƙasa sun zo da proposal, sun zo da shawarwari daban-daban a lokuta daban-daban, a yanayi daban-daban da aka samu matsaloli daban-daban. Me zai hana, kamar yadda waɗansu suka yi ittifaki suke ba gwamnatoci da suka shuɗe shawara, kasafin kuɗin nan, tunda kuɗaɗen nan da ake cewa za a kashe triliyan kaza a shekara ta kaza, wanda ba san yadda dawan garin yake ba ma koma suke inuwa teburin mai shayi suna a mu mun bana a ƙarƙashin shugabanni, ashe muna da kuɗaɗe masu zambar kuɗi triliyan kaza amma muke shan wahala. Mukan gaya mutane cewa ba kuɗi ba ne a cikin banki. Wani shi yadda ma yake so, in yana so ka gamsar da shi, ya riƙe hannun shi ku tafi babban bankin Najeriya, a can vaults ɗin nan manya-manyan wurin Eh, lalitar, a nuna masa kuɗin.
Can babban lalita.
Ba kuɗin ba ne ba. Ita budget ai expectation ce, tsammani ne. Gwamnati a duk shekarar duniya takan kalli hanyoyin da kuɗaɗen ta suke shigowa. Za mu samu kuɗi a ɓangaren mai, za mu samu kuɗi a internal generated revenue, kuɗin da ake samu na harajin cikin gida, za mu samu kuɗi a tashoshin jiragen ruwa da muke kira Port Authority, za mu samu kuɗaɗe a gurare daban-daban. Su ake haɗawa da mai tsimman da mara tsimman, a kiyasi, a yi nazari, a hango cewa kuɗi kaza za su iya shigo mana. To agreed, mun yadda mun yi haka din. Amma abin da masana suke ta baba akai, to don me yasa, tunda mun san cewa waɗannan kuɗaɗen da a doron tsammani ne kuma babu tabbas ɗin shigowar kuɗin yadda gwamnatin take tsammani, to me zai hana abin da ake kira realistic budget, wanda ake cewa daidai ruwa Daidai tsaki.
daidai tsaki?
Saboda in mun sha tafi ƙarfin cikin mu, anan ake samun abin da ake kira budget deficit, wannan gibin da ake samu. Kuma ƙoƙarin cike gibin ne sai a ce a to tunda haka ne, in muna so mu aiwatar da kasafin kuɗi 100% domin gamsuwar yadda muka tsara abin, sai mun je mun ranto kuɗi daga hukumar ba da lamuni na duniya. A nan muke faɗa booby trap ɗin wannan.
Fadawa cikin tarkon da dama an riga an gina shi, jiran mai aukawa ake
Eh, ƙwarai da gaske, wanda suka gina sun gina shi.
Misali, ɗin nan zance ake yi, amma siga da salo na dabarar kamo bakin zaren an san shi. Misali, wasu suna ganin cewar ai babu yadda za a yi ƙasar ta samu tafiya irin yadda ake so cikin sadaukarwa da nuna kishin talakawa, har ma damar idan tafiya ake yi irin tsarin dimokuraɗiyyar da muke ciki yanzu.
Na shugaba.
Ta misali, kafin mu zo ta shugaba, ai tsarin siyasar tsari ne wanda ake yin shi na siyasar zuba hannun jari. Saboda in ka samu tafiya ta tafi ana yi da kai, ka fitar da uwa kuɗi da riba. To in har tafiyar irin ta irin wannan salon ake yi, kaga babu zancen sadaukarwa a ciki.
Babu.
Babu zancen nuna kishin talakawa wanda ake mulka.
Ko kaɗan, ko kusa.
Sai kuma zancen wannan ya shigo ciki, cewar wasu daga cikin 'yan majalisu suna ganin cewar to ai tunda haka ne ya kamata a koma kawai tsarin parliamentary system of government. Wato ya ake faɗansa da Hausa?
Eh, tsari na prime minister da ake faɗa.
Tsari na prime minister.
Kwarai da gaske.
To zai yiwu?
To.
Ko kuma roman baka ake yi wa 'yan Najeriya?
Wato shi duk abin da ka ji an ce zai yiwu, musamman abin da yake da alaka da irin wannan abu, in an so ya yiwu din zai yiwu. Ai da mun yi.
Da an yi, amma a wancan lokacin da aka yi, kar ka manta ba bashi, waɗanda suka yi ɗin a lokacin mutane ne jajirtattu masu tsantsar kishi. Ko?
Ai ban je aya ba tukun.
Yanzu kuma an riga an kile kan mage ya waye.
Abin da yake faruwa, Abin da yake faruwa yanzu, kika magana political investment na saka hannun jari ta fuskar siyasa.
an san daɗin kuɗi.
Yau in muka duba tsarin da muke ciki, tsarin shugaba mai cikakken ikon nan mai tsadar gaske, waɗanda za su yi adawa da kada a dawo da wannan tsarin irin na prime minister wanda muke irin na ƙasar Birtaniya su suka fiya. In dai har ma damar saka jari ta fuskar siyasa shine abin da zai kasance ya tabbata ko zai ɗore, to magana koma wancan tsarin zai wahalar gaske. Saboda in aka dawo wancan tsarin, duk waɗansu dama da ake samu ta fuskar madafin iko da riƙe makaman siyasa za ta kawo.
Duk ƙofofin roman demokaradiyya za su rufe.
Za su rufe wa actors ɗin waɗanda su
masu ci da buguzun ɗin siyasa.
Masu ci da buguzun ɗin siyasa. Saboda haka daga lokacin da aka ce an koma irin wannan tsarin, ai yanzu duk waɗanda za su yaƙi waɗanda suka fito, ai akwai waɗanda suka fito da wannan shawara a yanzu a majalisar ma. To yanzu idan tafiya ta yi tafiya, da za a yi ƙuri'a raba gaddama, a zo a zauna a deliberations, a tattauna a kai, waɗanda na tabbata ina da yaƙini waɗanda za su yi adawa da kada a dawo da wancan system ɗin za su fi yawa. Saboda shi wancan tsarin da da muke yi ɗin ba tsari ba ne wanda yake ba da damar a samu yadda ake so. Saboda in ka ce za ka saka jari ta fuskar siyasa a ƙarƙashin tsari irin wancan, to gaskiyar magana sai dai ka ƙirga faɗuwa ba riba ba. Saboda haka tun da yau siyasa ta kasance wanda duk kika ga ya rugo, yanzu maganar da ake, da wani tsari zai bayyana wanda duk yake neman mukami ya ji an zabge duk haƙoƙi, duk albashi, duk allowance allowance, babu wani maganar in kana kwamiti mai tsoka kana hangen cewa wata hanya ce da zaka samu a ce a kwamiti ne baya da tsoka illa ka sadaukar da kanka, babu wani abu da zai taba biyo baya ta ƙarƙashin ƙasa dalilin kasancewarka a cikin shi. Mutum ya auna ya ɗora a skelin hisabi na awo ya ga babu wani amfani. Ko riko hannunsa kai ka ce zo ka zame mana dan majalisa, zai ce kare na shi, saboda shi bai kalli inda fitar take ba. Ai dama fitar ake kallo. Saboda haka wannan wani abu ne wanda yake idan aka tsaya aka duba shi, hanyoyin duk da za a bi a samu mafita ba a ɓoye suke ba, a bayyane suke. To amma za a bi waɗannan hanyoyin a samu mafitan ne, to kuma a nan gizon yake saka. Don haka duk wani abu da za a faɗa, duk wani roman baka da wasu maganganu da iya magana da sauransu, ba za su taɓa kai mu gagaci ba idan ba a yi faɗa da cikawa ba. Saboda duk abin da za ka faɗe shi, in dai baka yi shi ba, ka cika shi a zahiri, ka aikata a aikace, ganin sakamakon abu ne da zai daɗe yana ba da wahala, kuma gajiya za a yi, ya zama kamar irin jiran gawan shanan nan da ake ko ka gaji da gafara, mun gaji da gafara sa ba mu ga ƙaho ba. To kullum hakan za mu dinga gani, saboda ga gaskiya, ga ka'ida, ga ta abi, in an so abi za a iya bi, amma matuƙar ba abin ba ana yan biye, to yan biye nan akan shi za a gane.
Ana rara gefe.
Eh, ana rara gefe.
Ƙungiyar kwadago za ta tsunduma yajin aikin gargaɗi na kwanaki 2.
Yaushe?
Wannan zai samar da maslaha ga yanayin da ake ciki, tunda ƙungiyar tana ganin cewar a yi wa ma'aikata ƙarin albashi da sauransu. Wannan ita ce mafita?
To ai ni Ni abin da nake kallo, abin da muka tattauna a makon da ya gabata, 'yan Najeriya waɗanda ba sa aikin gwamnati, ba sa ɗauka albashi, ba su taɓa ɗauka albashi ba.
Gwamnatin za ta iya?
Kullum fafutukar ƙungiyar kwadagon nan ta inda suke kallon ta, wai shin bukatun 'yan ƙungiyar kwadago ne akan bukatun ma'aikata ko kuma har da sauran 'yan Najeriya? Saboda ma'aikatan nan idan kika duba guda yanzu, shi ma'aikaci ma barin gaya miki DJ, Dan ka ƙara masa albashi ba zai yi murna da ƙarin albashin ba, saboda yana gani wata hanya ce kyautar 'yan girka ce, a baka da hannun dama a ƙwace da hannun hagu. Ina amfanin da in an ƙara maka albashi za kuma ka tafi kasuwa, a kasuwa kuma farashin kayayyakin da kake sowa sannan ka ninkin ba ninkin ba ninkin abin da ake baka, kana nan dai a guri ɗaya, tafiya ce ake wadda babu ci gaba. Don haka waɗanda suke da fikira suke hange a ra'ayi irin nasu cewa a magance matsalar daga tushe. Idan aka magance matsalar daga tushe, kowa za ta amfane shi, ta amfani ma'aikaci, ta amfani wanda baya aiki, saboda Najeriya ai ta kowa ce. Amma daga lokacin da ka zo ka ce na ƙara maka kuɗi kaza a cikin kuɗin da ake baka, ana faɗa tun kafin kuɗin su fara shigowa cikin aljihunka da sunan ka karɓe su, shi mai ƙara ma kayan tuna har ya riga malam masallaci, kana jiran gawan shanun karɓar wannan kuɗin, ita kuma kasuwa na kaɗa ƙararrawar tsoratar da kai.
Shi tuni ya buga lissafi.
Eh, tuni, Na ƙara kaza, na ƙara kaza.
Na ƙara kaza kaza. Don haka zai fita da fitarsa.
Shi kuma zai fita da fitarsa, kai kuma kana nan an barka kana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, bari bokon gaske.
To mita 93.1 zangon FM masu sauraro kuke tare da mu kai tsaye cikin shirin mu tattauna. Idan yanzu kuke kasancewa tare da mu, muna tattaunawa ne akan batu na tsadar rayuwa da kuma shawarwari da zantuttuka da ake yi kan al'amarin na ganin cewar an gudu tare an tsira tare. Za mu fito daga gida mu tafi ƙetare, ƙetaren da ba can da.